Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin A Rashin Sani wanda Amina Slimzi ta wallafa. Fatima kuwa cak ta tsaya ta kasa motsawa, cike take da tsoro. Haka kawai take jin faduwar gaba. Faruk ya rungume ta jikinsa yana bubbuga bayanta. Na san tunaninki ba kya so mu rabu ko? Ba kya so mai martaba ya raba aurena da ke ko? To ki kwantar da hankalinki kin ji, ba zan taɓa rabuwa da ke ba. Ya dago fuskar ta ya girgiza kai ya ce, ba na son ganin ki cikin damuwa kin ji? Ke ɗin ai jaruma ce, ba ni da kamar ki Fatima. Hakika ke ɗin alheri ce a gare ni. Ajiyar zuciya ta sauke ta ƙara rungume shi sannan suka jero har sun fito ta ce zan koma in sako wata alkyabbar, bai kamata na je wajen mai martaba da kayan jikina ba. Ki yi sauri, ta gyaɗa masa kai ya sakar mata murmushi. Afnan kuwa zaune take ta sa abincin da aka sa mata ta kasa ci, tunda abin nan ya faru ba ta ci ba ta sha, ta fita hayyacinta. Gabaki ɗaya tunanin yaya Anwar ya hana ta sukuni. Yanzu a fi haka zaki zauna ba kya cin komai? Me yasa? Kina tunanin abin da ɗan uwan ke yi ne ko? Ki yi shiru kin ji, daɗin ku ya ce idan muka bar ƙasar zaki manta da shi. Cike da tausayawa idanunta na kawo ruwa ta yi maganar tana ƙoƙarin ɓoye hawayenta. Afra ta dafa kafaɗarta. Momi, kafin mu bar ƙasar nan dan Allah ki bari mu ga yayanmu ko da sau ɗaya ne mi magana da shi. Momi, ni fa ina ji a jikina tamkar yaya Anwar bayin kansa ba ne, na san ba zai yi haka ba. Daga bayan su daɗi da ke tsaye ya harɗe hannuwansa a ƙirjinsa ya ce, to yin wane ne idan bayin kansa ba ne, kar ku yi zaton kowa. Ko kin manta wane ne yayan naki, don haka kar ma ku sa a ranku cewa za ku gan shi. Wani ahalina ba zai sake ji daga gare shi ba. Cinka kausar murya daɗi yake wannan maganar. Wayar momi da ke kan center table ce ta kama ƙara. Dukkaninsu kallon wayar suke yi cike da tunanin wane ne. Afice ta yi ƙarfin halin miƙewa ta ƙarasa. Momi ce, momin masarauta. Wani yawo mai ɗaci momi ta haɗiye ta dubi daɗi da ke tsaye, ta maraice ido tana son ɗauka, amma wayar ta katse, ta sake kira daɗi ya daka mata tsawa, ta kai hannu za ta ɗauka ta koma ta zauna jiki a sanyaye. Tare da addu'ar Allah ya sa ba Anwar ba ne ya rasu, duk da irin takaici da raɗin da take ji na abin da ya yi, amma hakan bai goge tausayinsa daga zuciyarta ba. Momi na riƙe da wayar mai martaba ya shigo, ganin yanayin fuskarsa ya tabbatar wa da Momin Faruk cewa akwai abin da aka faɗa masa wanda ya sanya shi sauyawa, amma ba za ta bari a raba Fatima da Faruk ba. Faruk ya sunkuyar da kansa ƙasa yana gefen Anwar. Rumaisa ce ta shigo ciki rungume da ‘yarta, idanunta jajar, fuskarta ta kumbura, alamu sun nuna cewa ta ci kuka. Anwar ne ya ɗago ya kalle ta. Kallo ɗaya ya yi mata ya juya ya kalli Faruk, wanda ganin Rumaisa ya sa ya haɗe gira samar ta ƙasa, tamkar bai taɓa yin dariya ba. Mama Fulani ce ta shigo kanta na ƙasa. Fuskar tausayi ta yi ta shigo gabanta na tsananin faɗuwa, tana ɗaga ido sai suka yi ido huɗu da Anwar a gefen Faruk, hannuwansu sarƙe da juna, sai kawai ta ji hantar cikinta ta kaɗa. Ta waiwaiga bata ga Fatima ba, duk da cewa a dururuce take, cikin damuwa take mai Fatima ta tafi shiryawa. Ta san Fatima kamar yunwar cikinta, tabbas ta tafi shiryo wani abun ne wanda za ta yi wanda zai tarwatsa wannan zaman. Kafin Fatima ta zo tunani ne ya cinkushe mata zuciya, amma kamshin turaren Fatima sai ya gauraye fadar. Faruk da ke zaune ya ji bugun zuciyarsa ya canja, tabbas Fatima ce a wajen nan. Sannan wani sashe na zuciyarsa na ba shi ƙarfin gwiwa akan Fatima ta samo wata hujjar ne akan Mama Fulani. Durkusawa Fatima ta yi ta tankwashe kafa ta juya gefen hagunta, idan su ya sarƙe da juna da Mama Fulani. Ta juya kuma gefen damanta ta kalli Rumaisa wadda gaba ɗaya ta fita hayyacinta. Girgiza kai kawai ta yi, wani sashe na zuciyarta yana cike da tsoro. Gyaran murya mai martaba yayi, dukkaninsu kowa ya shiru sannan ya ɗora da faɗin. Faruk, ina so ka tattara iyalanka ka bar min masarauta don ba zan ɗauki tozarci da wulakanci tare da rashin kunya ba ga matata uwar gidana kuma mai ɗakina. Na ji komai, amma ba na son wata magana. Na yanke hukunci ba na so ku ƙara awa 24 a cikin gidan nan. A fusace momi ta miƙe tsaye, abin da bata taɓa yi ba kenan. Idanta ya rufe wannan karan ta manta a gaban sarki take, mai masarautar garin baki ɗaya. Ta soma magana a kausashe. Allah ya ƙara wa sarki lafiya, ina neman afuwarka akan abin da zan faɗa. Amma ban yarda Faruk ya bar gidan nan tare da iyalinsa ba akan wani dalili? Wani irin laifi ya aikata mai girma da za a raba shi da gidan ubansa? Ko ka manta kai ne mahaifin Faruk kuma shine zai gaji karagar mulkin ka? Mai martaba kallon momi yake yi cike da mamaki, tunda suka yi aure bai taba ganin fushinta ba. Haka zalika tunda ta haifi Faruk ba a taba yanke hukunci a kansa ta daga kai ta yi magana ba. Sannan babban abin da ya bashi mamaki shine yadda take tsaye kerere take magana a gabansa. Shashshekar kukan Mama Fulani ta sa ya farka daga guntun tunanin da yake yi. Ya juya ya kalli sashen ta yadda take kuka, tausayinta ne ya kama shi sosai. Ya juya ya kalli momi sannan ya nuna mata sashen Mama Fulani da yatsa. Duba ki ga abokiyar zaman ki uwar gidana yadda take zubar da hawaye akan rashin kunyar da surukarki matar ɗanki ta yi mata. Kina tunanin zan yarda da hakan kenan sannan zan amince in zira ido ana wulaƙanta ta?
Dan bata haihu ba, to ba zai yiwu ba, na yanke wannan hukuncin kuma babu wanda ya isa ya sauya min hukunci. Idan kuma tana da dalilin yi mata rashin kunya, duk ga ma'anan sai ta tashi ta sanar mana. Idan babu kuma ku tattara ku bani waje. Ran Faruk ne ya ɓaci, ya ɗaga kai ya dubi Fulani da ke kuka, yana kallon yadda take yi da idanuwanta na rashin gaskiya. Lallai matar nan abin tsoro ce. Maganar Momi ce ta katse shi daga tunanin da yake yi. Ya juya ya kalli Fatima wadda kamar an taɓa ta ita ma ta juyo. Tana kallonsa cike da damuwa, yana hango ƙwalla kwance a cikin idanuwanta. Yana hango yadda ta karaya, ya girgiza mata kai tare da kashe mata idanu alamun kada ta karaya. Cikin sigar lallashi yake mata magana da ƙwayar idonsa cike da salo na soyayya, wanda duk abin da suke yi a idon Rumaisa suke yi, wanda gaba ɗaya take cike da tashin hankali, tausayin kanta da makomarta take yi, ji take yi ina ma ita ce Faruk yake aikawa saƙon soyayya ta ido. Idan har Fatima da Faruk za su bar gidan nan, to tare za mu bar shi, don ba zan taɓa zama da muguwa macijin ƙaiƙayi ba, sannan maciya amana, wadda take neman ganin bayana ni da ɗana, wadda burinta a duniya shine ta shiga tsakanin iyaye da yaransu, kamar yadda ta sa Anwar ya aikata zina da Rumaisa, iyayensa suka juya masa baya suka tsane shi, hakan ya sa lokaci ɗaya ka tsani ɗanka na cikinka, don haka na gama zama cikin masarautar nan. Mummy ta ƙarasa maganar muryar ta na rawa. Hantar cikin Mama Fulani ce ta kaɗa lokacin ta ji furucin Momi, nan da nan ta ruɗe. Addu'a take yi kada mai martaba ya yarda da wannan maganganun, kada a ce za a yi tone-tone, don ta san tabbas yau kam ƙaryarta ta ƙare. Me kike faɗa ne haka a duƙunƙune? Ki fayyace min komai Zainab, ina so in san me kike nufi. Kina nufin akwai wanda ya sa Anwar yin zina ne da Rumaisa? Da sauri Momi ta nuna Mama Fulani ta ce, ga ta nan ta yi ƙasa da kai. Domin yau alƙiyamarta ta tsaya, dukkan abin da ta binne sai na tone shi da kaina. Sanin surukarta ta san sirrinta ne yasa take neman raba ta da gidan nan, saboda idan har tana cikin gidan nan ba za ta samu cikar burinta ba. To alhamdulillah, Fatima alkhairi ce. Tunda sanadin aurenta yanzu mun san sirrin da ke dukunkune a ƙarƙashin ƙasa. Jikin mai martaba ne yayi sanyi, nan da nan gumi ya soma karyo masa. Maganganun Momi ne ke dukan kwakwalwarsa, ji yake yi kamar tana watsa masa rushin wuta. Menene hujjarki akan maganganun da kike jifan Fulani da su? Idan baki da hujja zan ɗauki kwakwaran mataki a kanki. Mai martaba ya faɗa a kausashe. Farin ciki ne ya lulluɓe Momi jin ta samu damar gabatar da hujjarta. A raunane ta kalli Anwar wanda tausayinsa ya cika mata zuciya, ta fashe da kuka tana kallonsa. Ya ɗago kai sai hawaye, mai martaba jikinsa ya sanyi. Kai Anwar, menene yake faruwa? Tashi ka faɗa min kaji? Jiri ne ke ɗaukar Anwar, ya sunkuyar da kansa a hankali ya rarrafo gaban mai martaba, ya gurfana cikin kuka da tsananin takaici da kunci. Haka yake ba mai martaba labarin yadda suka yi da Mama Fulani har zuwa lokacin da ya zina da Rumaisa, da yadda ya rabu da ita a sanadin kamuwa da soyayyar Fatima sannan ya tsagaita. Yana kuka mai taɓa zuciya. Girgiza kai kawai Faruk yake yi yana furzar da iska mai zafi daga bakinsa. Jikinsa kuwa tsuma yake yi. Ji yake yi tamkar ya shaƙe Mama Fulani. Da ƙyar mai martaba ya iya haɗiyar yawun bakinsa, yanda kansa ya ɗaure musamman da ya juya ya ga yanda Rumaisa ke kuka. Ya kalle ta sosai yana hango nadama a tare da ita. Ya kalle ta ya ce, Rumaisa, da sauri ta gyara zamanta ta sunkuyar da kanta ƙasa, bakinta na rawa ta ce, na'am, kin ji abin da Anwar ya faɗa haka ne? Dam gabanta ya yanke ya faɗi. Ta ɗago kai tana bin su da kallo, irin kallon da Faruk ke jifanta da shi ya sa ta sunkuyar da kai. Ta juya ta dubi Fulani wadda alkyabbarta da ke da wani kwalliya yana reto a saman goshinta, tsabar gumi da tashin hankali har ɗiga yake yi. Ta haɗe hannuwanta ta faki idon mai martaba tana roƙon Rumaisa kar ta ce eh, wadda daga Fatima har Faruk sun zuba mata ido. Irin kallon da Faruk yake yi mata ne yasa ta samu ƙwarin gwiwa ta jinjina kai a rauna ta ce, haka ne ranka ya daɗe, amma ina neman agajin sarki da a sassauta min hukunci akan abin da na aikata, ba da gangan na aikata ba, sharrin sheɗan ne da kuma na Mama Fulani wadda ita ce silar komai. Karaf Mama Fulani cike da borin kunya ta rusa ihu tana kururuwa, yau na shiga uku ne, yaushe muka yi haka da ke, na shiga uku, yau ni Fulani ake kullawa shari da rana tsaka saboda an gaban taɓa haihuwa ba, ana so a yi min abin da za a raba ni da masarauta, bayan ni ɗin bani da kowa sai Allah, na shiga uku ni kam. Wata tsawa mai martaba ya daka mata, ya ɗaga mata hannu, take ta nutsu ta yi gum tana gurnani. Ya ce, menene na ihu, in har baki aikata ba gaskiyarki za ta wanke ki, don haka ki kwantar da hankalinki kin ji? Maganar kisa da aka ce kina son yi na Faruk, shi nake so na samu hujja, menene hujjar ku? Ya kalli Momi. Fatima farin ciki ne ya lulluɓe ta, alamun suna tare da nasara. Momi ta juya ga Fatima ta karɓi rikodar da suka sa M card na muryar Mama Fulani. Cike da nutsuwa ta kunna, lokaci ɗaya muryoyin Fulani da Rumaisa suka gauraye fadar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai martaba haka yake furtawa, hannunsa na rawa, jikinsa na kyarma, yana sauraron komai, idanunsa na kan Fulani wadda ta sunkuyar da kanta ƙasa. Kana iya hango yadda jikinta ke tsananin rawa kamar ana watsa mata ruwa. Gabaki ɗaya babu wanda yake iya magana, sai jinjina kai kawai ake yi. Anwar ne cikin takaici ya ce, "Abba, ka taimake ni ka kira daɗi na da momi na su yafe min kafin su bar ƙasar nan, domin Afra ta yi min text akan daɗi ya tattara su za su bar ƙasar nan akan abin kunyar da na aikata." Ya fashe da kuka. Faruk ya riko shi yana bubbuga bayansa. "Fulani," mai martaba ya faɗa a kausashe, kafin ya yi magana ta soma magana bakinta na rawa. "Ranka ya daɗe, ka gafarce ni, ka yafe min laifukana, na sani ban." Kafin ta ƙarasa ya miƙe daga kujerarsa ta sarauta, "Ba zan taɓa yafe miki ba Fulani, ba zan yafe miki ba. Sannan kafin na yanke miki hukunci ki bar gidan nan, a gaban ki abin da ba kya so zai faru." Mai martaba idansa ya kaɗa yayi jajir, yana kallon kowa a cikin fadar ya ce, "Daga nan zuwa gobe da safe ƙarfe 9 zan sauka daga kan karagar mulki, zan yi murabus, zan miƙa sarauta ta ga ɗana Umar Faruk ɗaya tilo, wanda shine dama zai gaje ni, sakamakon tsufa ya kama ni. Hakan yasa zan miƙa masa sarautar garin nan tun da rayuwata. Don haka duk wani shirye-shirye da ya dace Galadima da magatakarda tare da sauran dogarai da masu mukami na wannan masarautar, yanzu yanzu nake so a saka sanarwa a gidajen rediyo da talabijin cewar akwai naɗin sarauta gobe ta ɗana Umar Faruk." Zaro ido Faruk yayi ya ce, "Abba." Ɗaga masa hannu mai martaba yayi cike da ɓacin rai yake, har ya soma takawa ya juyo duba Anwar da ke ta smiling yana riƙe da Faruk cikin farin ciki. Ya ce, "Zan kira iyayenka da kaina yanzun nan, za kuma su zo a gaban kowa za su yafe maka dan baka da laifi. Gobe ne zan zartar da hukunci akan Fulani da Rumaisa." Ya sa kai ya fice daga fadar. Rumaisa ce ta riko Fatima wadda ke ƙoƙarin tashi tana ta murmushi abinta. Hawaye take ta ce, "Dan Allah ki taimake ni, ki agaza min, dan Allah kada a yi min hukuncin raba ni da Faruk, ina son sa." Nan da nan idan Fatima ya rufe, wani kishi ne ya taso mata, ta tokare mata ƙirji, ta juya ta ga momi ta bi bayan mai martaba, sai Fulani wadda ke zaune kamar an dasa bishiya. "Idan bakin ki ya sake budewa ya ce kina son mijina, sai na sa almakashi na datse miki harshe. Kar ki kuma. In dai kina son sa tsakani da Allah, ba za ki bi huɗubar waccan iblishiyar ba. Kin ga yanzu kina ji kina gani mijinki zai zama sarkin gari kuma za a sake ki. Sannan ina kyautata zaton mai martaba zai yanke miki hukuncin kisa ne ta hanyar jifa kamar yadda musulunci ya tanada, saboda masu hali irin naki." Faruk kuwa farin ciki ne ya lulluɓe shi, ya haɗe hannuwansa yana kallon yadda ɗan bakin Fatima ke magana cike da kishi. Ya zo ta bayan ta ya rungume ta ya ce, "Mu je, ranki ya daɗe fulanin sarki." Ta shafo sajensa suna ta murmushi, haka suka fice. Kuka Rumaisa ta durƙushe a wajen tana yi, a haukace ta miƙe cikin zaucewa tana faɗin, "Wallahi ba zai sake ni ba, ina son sa, yanzu ne ma na fara zama da shi, ni ma matarsa ce." Kamar za ta wurgar da jaririyar daga hannunta haka ta tafi. Kuyangi da bayin gidan sai kaucewa suke yi don kowa ya ɗauka Rumaisa ta haukace ne. Minoski na zaune a gaban TV ta ji sallamar Silimzi ta shigo. Ta ce, "A'a, ke ce yau a gidan namu? Su Silimzi sarakan tsoro kenan, wato tunda aljani ya kora ki sai yau ko?" Ta ce, "Aljani ya yi ta kansa ai, ke dai na taya kawar Mutima Dola murna sosai wallahi." Taɓe baki Minoski ta yi tare da yatsa na fuska ta ce, "Na ta auri ɗan sarki ko? Kin taya ta murna mana, shi kuma a yi masa jaje tunda sauran aljani ya aura." Ta ɗauki remote ta canja tasha daga tashar India da take kallo zuwa tashar Hausa. Mamaki ne ya kashe ta ganin fuskar Faruk da aka hasko a fuskar TV na sanarwar naɗin sarautar da babansa ya yi murabus ya bar masa. Turus ta yi, jikinta ne ya yi sanyi ya mutu, ta juyo ta kalli Silimzi. Jinjina mata kai Silimzi ta yi ta ce, "To kin gani, shikenan ƙawar mu ta zama matar sarki. Kin ga ikon Allah ko, ta zama Fatima Dola a gaske kamar yadda ta sa wa kanta. Ni dai ina baki shawara da ki cire hasadar nan, mu dawo mu zama ɗaya. Mu shirya mu je mu taya su muryar naɗin sarauta." A sanyaye Miniyoski ta ce, "Kina ganin za a bar mu mu shiga har mu ganta?" Silimzi ta yi juyi ta ce, "Sosai kuwa, ni da kika ganni tuni Fatima ta bani tikitin shiga gidan sarauta. Don haka ki shirya, gobe zan zo mu je. Bari na koma ma, sauri nake yi, aike na aka yi shine na biyo." Miniyoski ta kasa ko miƙewa ta raka Silimzi. Haka ta fice, umman Miniyoski ta fito, "Yanzu Amina, dan baki da kunya gobe sai ki je naɗin sarauta bayan abin da ya faru tsakaninki da Fatiman, sannan da wani ido zaki kalli iyayen Anwar waɗanda saboda ɗansu yayi laifi kika tattaro kayanki, baki tsaya kin ci ribar zamanki da kika yi a gidan ba, kika yi biyu babu." Idan Miniyoski ne yayi raurau, nan da nan ta ji wata nadama da takaicin abin da ta yi sun taran mata a zuciya, da ƙyar ta miƙe don ko magana ta kasa yi, haka ta bar umman nata a waje. A ɓangaren Fulani kuwa zaune take ta rafka tagumi, babu kowa a sashenta sakamakon umarnin da mai martaba ya ba da, duk wata baiwa ko kuyanga ko wani ma'aikaci na gidan nan ya bar sashen Fulani ya daina aiki.
Shi yasa take zaune kamar ruwa ya ci ta. Jin an turo ƙofa ne yasa gaban ta faɗuwa, jikinta ya soma tsuma, tana kallon hanyar shigowar. A tunaninta mai martaba ne, sai ta ga Fatima tsaye ta harɗe hannuwanta a ƙirjinta, tana jifanta da wani irin shu'umin murmushi. Na zo taya ki haɗa kaya ne, sannan na kawo miki gudunmawar zaman gidan yari wanda zaki yi. Ta ya fito kuyangar Tarabi, ta shigo ta dire food flask a gaban Mama Fulani ta juya. Waɗannan sun ishe ki abincin gidan yari. Dan na tabbatar sarki ba zai sake ki haka ki tafi ba, dan kin ci bilis, dole ne a yanke miki hukuncin zaman gidan yari sakamakon yunkurin kisa da kika yi Allah bai yi ba. Sannan na zo ne in jaddada miki cewa alkawari ya cika, a wannan da na ɗiba zan yi wajen tona miki asiri ba su kai ba, sai gashi da kanki kika yi ihu, kika daba wa kanki wuka a ciki, kika bani dama cikin sauƙi wajen tona miki asiri a idon kowa, don kowa ya kamata ya san ke wace ce. Idan Fulani ne suka yi jajir kamar garwashin wuta, ta tsare Fatima da idanu, zuciyarta kamar ana hura mata wuta. Shin menene za ta yi yanzu wanda zai sa ta ɗauki hankalin mai martaba akan hukuncin da zai yanke mata? Fatima ta saki wata dariya, sannan ta ɗaga mata hannu ta ce, "Bye bye, sai mun haɗu a wajen naɗin sarautar mu ko? Kina ji kina gani zan zama queen. Idan na ce queen ina nufin gimbiya." Ta kashe mata idanu kawai ta fice. Fulani ta miƙe tsaye ta shiga sintiri. Ta ce, "Ba zan taɓa ganin wannan naɗin sarautar ba, dole zan yi abin da ba zan halarci wannan taron ba. Da raina da lafiyata ba zan ga Faruk a mulkin wannan ƙasar ba." Ta faɗa tana kissima yadda za ta yi haukan ƙarya. Ko don haka mai martaba ba zai bari a kai ta wajen naɗin Faruk ɗin ba, ba zai so a kai ta nan wajen ba ta da hankali ba. Hakan ya sa ta ƙwallara ihu da ƙara, ta yanke jiki ta faɗi ta soma birgima. Shiko Faruk fitowa ya daga sashen Fatima bai ganta ba. A tunaninsa tana sashen Rumaisa ne. Sai kawai ya bi hanyar. Fatima ta nufo wajen ta hangi Faruk zai shiga sashen Rumaisa. Gabanta ne yanke ya faɗi, ta ji wani kishi ya soki zuciyarta. Wani jiri na neman kwasar ta ya kada ita, idanta ya rufe, mai Faruk zai je yayi a sashen Rumaisa? Tambayar da ta yi wa kanta kenan ta bi bayansa. Yana shiga, Rumaisa da ke kuka ta yunkura ta miƙe, jikinta har rawa yake yi, ganin yana binta da kallo yana waige-waige, shi neman Fatima yake yi, ganin bai mata wannan mugun kallon ba yasa ta fashe da kuka, dole ma ta nemi gafararsa ya so ta ita ma. Ko ta halin yaya, kawai ta fada jikinsa ta rungume shi tsam tana kuka mai shiga rai, kamar an dasa shi ya kasa motsi. Mamakin rashin kunyar Rumaisa yake yi yadda take kuka tana matse shi a jikinsa. Fatima ce ta shiga sashen, gabanta na tsananin faɗuwa, idanta ne ya rufe, ta buɗe labulen falon, sai kawai ta ga Faruk da Rumaisa rungume da juna, nan ta yi mutuwar tsaye, jikinta ya soma rawa, ta soma ganin duhu. Ganin inuwar mutum ya sa ya juya, suka haɗa ido da Fatima, wadda tuni hawaye sun soma wanke mata fuska. Hankaɗa Rumaisa Faruk ya yi tare da wanka mata wani gigitaccen mari, wanda nan da nan ta ga wasu taurari, idan ta ya soma ganin duhu. Ke, ni za ki rungume saboda tsabar iskanci da rashin kunya? Ke yanzu Rumaisa idan an ce miki ki rungume ni sai ki rungume ni? To ƙarya kike yi, idan kin rungume ni ne dan ki haɗa ni faɗa da matata, ƙaryar ki ta sha ƙarya. Haba Faruk, ni ma fa ma bata karasa faɗin ita matarsa bace ya ƙara zabga mata wani gigitaccen mari. Fatima ta tako a hankali ta zo kusa da shi, yana hango kishi a ƙwayar idanta, amma hakan bai hana ta yin murmushin kisa ba ta ce, "Rungume mijina a gabana ba shine zai sa ki samu damar shiga zuciyarsa ba. Kin gane ko? Ko da irin kallon da kike min na tabbatar da cewa da gangan kika yi don zuciyata ta yi min zafi, amma ki sani ban ji komai ba, kuma har abada ba za ki samu abin da kike so ba, duk da ke ma matarsa ce kina da haƙƙi a kansa." Fatima ta ƙarashe maganar tana satar kallon Faruk, aiko ta hango ɓacin rai ƙarara a ƙwayar idonsa, yayi mata wani kallo wanda ita kai ta san ma'anarsa, ko babu komai ta ji zafin ganinsa da Rumaisa rungume da juna. Shi yasa ta faɗa masa magana ta ƙona masa rai, domin ya ji me ta ji. Kar ki sake faɗin matata ce, dan Rumaisa ba matata ba ce. Wannan furucin da kika yi ne yasa zan yanke wannan hukuncin, dan idan tana ji a cikin zuciyarta ita ɗin matata ce, to ta daina, na sake ki saki uku. Daidai nan Aisha ta taho sashen tana faɗin, "Anti Fatima, na je sashen ki ba nan." Cak ta tsaya jin hukuncin da Faruk ya yanke. Wani irin jiri ne ta ji yana ɗaukar ta. Rumaisa take ta yanke jiki ta faɗi tare da sakin wata gigitacciyar ƙara wadda ta amsa duka cikin gidan. Yana gama magana ya fusgo Fatima da hannunsa ya nufi ɓangarensa da ita. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na.